Kura kura na korar korau, korau na kururuwar kura, kura na kururuwar korau. Shin korau zai kori kura ko kura za ta kora korau? Daɗa shi kenan, kallo ya koma sama, shaho ya ɗauki giwa. Ayo kai wato jama'a, ga wani sabon haushi nan haka wanda ke shirin koran na kwikwiyo. Daɗa shi kenan, sakamakon zaman taron muhawara na ƙasa ya bayyana cewa daga yanzu dai kam rikicin gona ba na ɗan ga aiki ba ne. Bayan tsawon kwanaki 5 na tattaunawa da juna da aka yi tsakanin mambobin kwamitoci daban-daban a zauren taro na muhawara Mahatma Gandhi, Yamai, a wannan mako ne shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya jagoranci bikin rufe zaman taron, zaman taro wanda kwamitocin ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla suka babba da sakamakon irin tarin nazarce-nazarcen da suka yi akan sabbin tsare-tsaren sabunta tafiyar harkoki na jagorancin wannan ƙasa. Ga kuma kaɗan daga cikin irin shawarwarin da waɗannan kwamitoci suka ba da cewa in son samu ne a aiwatar da su idan dai har ana buƙatar samun sabuwar tafiyar harkoki a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Sakamakon tarin shawarwarin zaman taron muhawarar na ƙasa wanda ya bayyana a yanzu haka tarin jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar ba mamaki za su kasancewa makabarta. Zaman taron ya sanar da cewa yana buƙata da a soke dukkanin illahirin jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar. Allah ya suturci bunƙuyi, in ji kishiyar mai doro. Haka zalika taron ya ce in son samu wannan tafiyar tsarin mulkin riƙon ƙwaryar a tafi da shi a tsawon wa'adin shekaru 5. In an ƙare, idan har ba a samu tabbacin ingantaccen yanayin tsaro a cikin ƙasa ba, to a ƙara zazafa shekaru 5 kin saman 5 na farko. To malam, yana da kyau hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Yo to kai baka san ba cewa saboda tuwon gobe ne ake wanke tukunya. Zaman taron ya ce yana buƙata da a kafa hukumar koli ta masarautun gargajiya. Sannan kuma ya ce yana buƙata da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, shugaban majalisar CNSP, ya kasance shugaban jamhuriya. Kana zaman taron ya ce yana buƙata da a ɗaukaka shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, a ba shi galar ban girman aikin soji ɗauke da muƙamin General Darme, wato General mai tauraru guda 5 ga kafaɗa. Ayato ra'ayi ne fa, wai shan kunu ranar sallah. Zaman taron ya buƙaci a yi sabon kundin tsarin mulkin ƙasa, a yi sabon kundin tsarin jam'iyyun siyasa, kuma ya kasance a gaban nan dukkanin illahirin zaɓuɓɓukan da za a yi a Nijar su kasance gwamnatin da kanta ne za ta ɗaukar nauyinsu. Yawan kujerun 'yan majalisar dokoki kar ya wuce kujeru 100, yawan kujerun mambobin gwamnati kar ya wuce kujeru 20. Sannan zaman taron ya ce yana buƙata da dukkanin illahirin mambobin majalisar CNSP suna iya tubewa a dama da su su kasance 'yan takara a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Zaman taron ya ce yana buƙata da a yi yafiya a yahewa dukkanin illahirin sojoji waɗanda suka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Juli 2023. Haka zalika zaman taron ya ce yana buƙata da a kakkaɓe waɗansu tsahin dosiyar ƙura, dosiyar almandahana, a aiwatar da bincike mai inganci, a yi shari'a kansu domin a baiwa al'ummar ƙasar Nijar cikakken abin da ya faru a kansu, kama daga dosiyan Uranium Gate, dosiyan MDN Gate na harkar bayar da kwangilolin sayan makamman yaƙi, dosiyan Mongrebun, wato na sayan jirgin shugaban ƙasa Mongrebun, da dosiyan ɗan bagazam, tsohon jirgin shugaban ƙasa dai wancan ɗan bagazam, ina aka yi da shi, yaya aka yi da shi, a baiwa al'ummar ƙasar Nijar haske. Baya ga haka, zaman taron ya ce yana da kyau a baiwa al'ummar ƙasar Nijar cikakken haske akan musabbabin afkuwar kisan gilla wanda aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar Marigayi Ibrahim Ba'are Mai Nasara. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a taro kan ya yi taro wanda ganin hakan ne yasa shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya ɗauki alƙawalin kyautata bin hanyoyin kulawa da waɗannan shawarwari da al'ummar ƙasa ta ba da a wannan zaman taro na ƙasa. Kuma zaman taron ya ce yana da kyau a kawo matakai na gari ta yadda za a yi tafiya kafaɗa da kafaɗa, daidai wa daida tsakanin mambobin ƙungiyar IOS. Kana kuma zaman taron ya buƙaci a sake farfaɗo da waɗansu kamfanonin ƙasa waɗanda aka kashe ko suka mutu, misali kamfanin Sotramil, kamfanin Sonara, kamfanin Sonitan, kamfanin Iuleri Gidan man gujiya, ga kamfanin Enitex, kamfanin buga atamfan nan, tira ma atamfan nan Nijar, sa'an nan kai ƙasar nan kaji an ce muna a shana mu muke da man girki, ga batir, ga atamfa, ga biski bugun, ga kai tabarkalla kai ba a tuna ba, da dai sauran shawarwari daban-daban waɗanda wannan zaman taro ya haifar. Abin shirya dai a nan yanzu haka shine al'umma tana nan ta zara ido tana zaman jiran gani da kuma jin sakamakon da zai bayyana a game da waɗannan tarin shawarwari da al'ummar ƙasa ta ba da. Lissahi dai da ƙwaƙwalwa ake yin shi ba da bugun zuciya ba, kuma kau ka san cewa ido ba mudu ba ne, to amma ya san kima saboda zai iya ganin wani abun kuma zai iya gano wani abun. Ka malam kaga ko shugaban ƙasa har hillanci yayi, billahi lazi, bayan da ya ce zancen ƙasa ne, ya ce labasan ninu, sai kuma ya ce hala ledi amin liɓɓa ledi Nijar, Nijar ledi goto ɓiɓɓa Nijar goto, Nijar goto haƙƙi hanɗe kullu yam ko Allah haɗe liffata ko kai tsaya in tsaya haka nan hillancin nan sai Cani. Wato abin nihi shugaban ƙasa Cani cewa yayi zancen ƙasar mu ne, 'ya'yan Nijar, ƙasar Nijar ƙasa guda ce tilo, ɗiyan Nijar kuma ɗiyanta ne, kuma duk ɗaya suke. Nijar ƙasa guda ce, abinda Allah ya halitta kuma baya faɗuwa, Nijar ba za ta faɗuwa ba, kuma ya ce Allah ya kare mu baki ɗaya. Yayin da kuma malam fa a gefe guda a wannan mako ne hukuma ta sanar da farashi kuɗin aikin hajjin bana daga nan gida Nijar zuwa Saudiya, wato bayan wani zaman tattaunawa da aka yi tsakanin wakilan ofishin ministan harkokin kasuwanci da wakilan mambobin hukumar Koho ta aikin hajji da umara da wakilan kamfanonin ayyukan hajji na nan gida Nijar, inda hukumar ta sanar cewa a shekarar bana kuɗin aikin hajji a Nijar su ne sefa miliyan 3 da jika 146 da 'yan tammaye, wato kenan an samu ragowar kuɗi sefa jika 104 da waɗansu 'yan tammayen a saman kuɗin aikin hajjin shekarar bara. Masha Allah, yo ga dai wanda ya kamata a jinjinawa nan haka, ɗan kasuwa Cale Wali na kasuwar Bankane a nan babban birnin Yamai. Cale Wali ɗan kasuwa dai haba wannan wanda lokaci zuwa lokaci, in lokacin rantare ne shiga ajin karatu, in lokacin kama watan azumin Ramadana ne, Cale Wali kan kakkarya farashi na kayayyaki daban-daban. Gashi ko kana gani ko a wannan shekara ta bana a albarkacin watan azumi watan Ramadana, ɗan kasuwa Cale Wali wanda ke nan dai a kasuwar Bankane birnin Yamai a wannan karo ma ya kakkarya farashin kayayyakin fa. Warai ko irin kaya dai da kasan dai ana tattarawa a tanadarwa iyali dan hidimomin sallah da shiga watan azumin Ramadana, kama daga shaddodi, shadda kala-kala, irin shadda da kasan dai ana saidawa tsadadda a cikin gari metar jika 7, a gurin Cale Wali metar jika 3 ne, ya karya farashi, shadda tana can fa sai kun zaba. Haka zalika a tamfin ne, haka zalika tisunan hijabai, haka zalika takalma da dai sauran kayayyaki daban-daban a gurin ɗan kasuwa Cale Wali yana nan gurin da aka san shi fa. Kasuwar Banka na birnin Yamai, Cale Wali. Kwarai ko a leƙa jama'a a zabura da kayan yara da kayan manya, mazan ku da mata, kayan sallah, duk abin da ake buƙata ana samu a gurin Cale Wali da sauƙin farashi. Masha Allah, kai a gaishe ka ɗan kasuwa Cale Wali, waliyin shadda. To ni kuma sai ho a makon gobe idan fa Allah yayi.